Barkanku da zuwa tashar Algaibu TV. Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu a kowane lokaci.
Nawa ne. Kofi na idan za a yi min aure sai a bani shi, mama ta bani shi in a yi min aure.
Yaushe kenan?
Sai an jima ai za a aure ni.
Waye zai aure ki?
Baba mana.
Ah!
A matso gaba. Me sunanka?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Na'am?
Abdulmalik Muhammad Tanko.
Shekarunka nawa?
34, 34.
A ina kake da zama?
Unguwar Tudun Murtala.
To ba mu labari a taƙaice, me tsakaninka da yarinyar nan Hanifa?
A taƙaice, ɗaliba ta ce a makarantar Noble Kids Comprehensive College da take Kwanar Dakata.
Me ya faru da ita wannan ranar?
So abin da ya faru dai shine akwai wannan bawan Allah da yake nan bayana da kuma wata wai ita Fatima, wanda na kawo musu tunanin cewar su zo su ɗauko wannan yarinya da nufin cewar mahaifiyarta ce ta ce a ɗauke ta, za ta nemi kuɗi a wurin mahaifinta. Wannan ƙarya ne musu kenan. Suka aminta da hakan, suka je ƙoƙarin ɗaukanta, ba su kai ga nasara ba don ba ta yarda ta bi su ba a keke napep kenan. Daga baya da na ga abin ba zai yiwu ba, sai ni na je na ɗauke ta a keke napep ɗin bayan ta dawo daga islamiyya.
Ina ka kai ta?
Na kawo ta gidana ne, ta zauna a gidana tare da iyalina tsawon kusan sati 2.
To me ya faru da ita daga nan?
To a ƙarshe dai akwai lokacin da malaman makarantar mu suka zo gidan, sai nake tsammanin cewa an turo su ne su zo su bincika shin ko a gidan nawa take, saboda an ce yarinyar ta ambaci sunan uncle ɗinsu a wannan lokacin. So hakan ne ya sa na rasa mafita, a ƙarshe na bata maganin ɓera.
To daga nan me kai mata?
Sai shi wannan bawan Allah da yake nan bayana, sai na zo na same shi na ce a zo ya zo ya haƙa rami. Wannan ramin da zai haƙa ɗin.
An binne ta?
An binne ta.
Nawa ka nema kuɗin fansa a wurin iyayen?
Na nemi naira miliyan 6.
Wa ka kira a ciki?
Eh to, namba ce dai wacce dama suka taɓa bari a makaranta, amma mace ce ta ɗauka.
To tsawon wane lokaci ka san yarinyar?
Sai kusan watanni 6 zan ce, term 2 dai kenan ko ana uku yanzu haka.
Yanzu wa ya kashe yarinyar?
Yanzu a taƙaice ni ne kenan.
Waye garkuwa da ita?
Ni ne kenan.
A ina ka ajiye ta?
A gidana na A tare da iyalina a nan cikin Tudun Murtala.
A wanne wuri ne gidan? Ina gidan yake?
Ba a nan ba ne.
To nan gurin da ka kama ba?
Nan makaranta ce inda ɗaya daga cikin makarantar mu ce, inda a nan aka binne ta.
Yaushe ka binne ta?
Kusan kamar 20 ga wata nake kyautata, ba zan iya tuna specific date.
Waye ya binne ta?
Ni na binne ta.
To yanzu za ka iya nuna mana wurin da ka binne ta?
Eh, insha Allah.
To.
Mu kare kanmu, mu bi dokoki, mu kare lafiyarmu. Arewan Tuko da ku ci.
Ɗan uwa, danna mana alamar like a wannan bidiyon, sannan ka danna mana subscribe idan wannan shine farkon zuwanka, kuma kai sharing din wannan bidiyon zuwa ga wasu group. Allah ya ji kan Hanifa da rahama.